Yanzu kuma za mu gangara kan ƙissar mu ta biyu. Ƙissar mu ta biyu, na yi mata take da cewa duk lokacin da maza suka yi tanazuli, suka sake matansu, suka rabu da iyalansu, to mace fa sai dai a hankali. Shine taken ƙissar tawa. Me yasa na ce haka? Wani abu ya faru, wata baiwar Allah daga wata ƙasa ta tafi ziyara ɗakin Allah. Kuma wannan mata ɗin tana ɗaya daga cikin kyawawa na duniya wanda ake ji da su a fagen kyau. Tana cikin jifa sai wani bawan Allah ya ganta. Shi wannan mutumi ɗin da ya ganta ɗin, gaskiya zuciyarsa tana yawan kwaɗaituwa da mata, ko da a yaya suke, ballantana a ce mai kyau. Lokacin da ta ganta sai ya ji yana so sai ya tanka ta. To a lokacin da ya mata magana sai ta ki kula shi, ta wuce ta koma haiman masaukinsu. A rana ta biyu ya sake kula ta. To nan ta ce, "Kar ka sake kusantan inda nake." Ta tafi ta bar shi a wannan lokacin. A rana ta uku da za ta fito, sai ta ce ma ɗan uwanta, "Ka zo ka raka ni saboda ka nunnuna mun yadda zan gudanar da ayyuka na ibada." Suna fita, da suka tafi tare, shi wannan bawan Allah yana nan yana dakwanta, yana nan yana bibiye da ita. Amma kun san me ya faru? Lokacin da ya ganta da wani tare da ita, amma sai bai iya zuwa kusa da ita ya mata magana ba. Shi ne har ta mayar masa da magana. Tana yi ita kaɗai ne, amma ba da shi take ba, ba da shi kai tsaye take ba, amma kuma saƙon gare shi take turawa. Take cewa a duk lokacin da ƙananan karnuka suka ga abin ɗauka, ta ce to ba su ga zaki a tattare da su ba ne. Lokacin da suka ga zaki a tare da su, ba za ma su kusanci wannan abin ɗauka ɗin ba. Sannan akwai wata baiwar Allah, duk dai kissa ƙwaya ɗaya ne. Mata ce mai hankali, tana da 'ya'ya guda biyu, da namiji da kuma ƙaramar sa mace. Duk lokacin da wannan yarinya za ta fita, sai ta ce ma ƙaninta, ma ɗayan wan yarinya, "Ka zo ka riƙa ƙanwanka." Saboda me? Duk mace lokacin da ta fita ita kaɗanta, tana tafiya ita kaɗanta, kaman ka jefa ƙaraman dabba ne a tsakiyar dabbobin da suke cin naman dabba. Me yake koya mana wannan kissa ɗin? Shine a duk lokacin da mahaifi ya saki ‘yarsa ta tafi ba tare da ya san ina take zuwa ba, ba tare da muraƙaba ba, ba tare da neman inda take ba, bai san halin da za ta faɗa ba. Duk lokacin da sai da miji ya sake matansa ita kaɗai ta kama hanya ta fita wani guri, bai san a wani hali za ta faɗa ba. Sannan duk lokacin da aka bar mahaifiya ita kaɗan da take tafiya, ba san a wani hali za ta faɗa ba. Ba wai za ka yi hakan don rashin yarda da su ba ne, a'a, za ka yi hakan ne saboda kariya, saboda kai yayi ne ya zama kana sa ido a yanayin rayuwarsu na koda yaushe. Shi yasa na ce duk lokacin da maza suka yi tanazuli a haƙƙoƙinsu, to mata fa sai a hankali. Assalamu alaikum, wannan shine kisan mu ta biyu.